Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ma'azartar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aiman. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Yarima Jawad, wanda yake zuwa muku a duk ranar Talata, warrafar shahararriyar marubuciyar nan Sumayya Salis Sadiq, wanda ni Ummu Aiman zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Fulani ta kama hannun Zaljamil ta rungume ta tana lallashi, ta fara cewa, "Zaljamil, ki yi haƙuri ki daina kukan nan haka, ai kukan ki ya ƙare saboda kin zo inda za a nema miki mafita. Duk duniyar nan babu wanda ya isa ya zubar da cikin nan. Kin burge ni da biki biye ma ruɗin shaiɗan ba saboda soyayyar miji ku aikata zunubi, amma ki bar mini komai a hannuna." Fulani ta ci gaba da shafa bayan Zaljamil. "Zaljamil, a hospital aka faɗa muku kina da ciki?" A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. "A'a Fulani, shi ya auna ni da kansa, shi ne ya ce wai ina maganin hana ɗaukar cikin da yake bani, na ce ai bana sha. Fulani, da ƙyar na sha, har mari na fa yayi." Zaljamil ta sake fashewa da kuka. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarima Jawad haka ya lalace ban sani ba. Lallai zamansa na London bai amfane mu da komai ba sai ɓarna." Fulani ta yi shiru tana jinjina maganar a ranta. Tashi ta yi tsaye, "Zaljamil, bari na je, dan zama bai kama ni ba." Ta fice ta bar Zaljamil zaune. Kuyangu suna shiga room ɗin Zaljamil suka hau gyara, duk da a gyaran yake, amma Fulani ta tura su a sake gyarawa. Sun haɗa ma Zaljamil ruwan wanka a bathroom, sun kunna turaren wuta mai ƙamshi. Bayan Zaljamil ta fito daga bathroom, ta ba da umarnin a ɗauko mata kayanta a motarta. An ɗauko kayan an jera mata a wardrobe. Coolers na abinci masu kyau da tsada aka ajiye ma Zaljamil, don takanas Fulani ta sa aka shirya mata girki. Ga fruit kala-kala su ma an ajiye. Bayan sun gama tsara komai, sauran suka fita. Kuyangin Zaljamil Lantana da Jummala suka tsaya, kwas ta saba da su. Washe gari, Yarima Jawad da ƙyar ya iya zuwa ofis, shi ma fita yayi ko zai samu sassauci. Tabbas ya san Mom ba za ta bari Zaljamil ta zauna mata a gida ba, bayan ga gidan mijinta, kuma ya san duk abin da Zaljamil za ta faɗa a kansa, Mom ba za ta yarda ba. Hakan ne ya sa hankalinsa ya ɗan kwanta. Meeting ɗin gaggawa Sarki Faruk ya haɗa a part ɗin Grandpa, da shi da Aliyu, sai Grandpa sai matansu, Fulani da Momi. Mom da Daddy kiran meeting ɗin ya tashi hankalinsu, suna ta tunanin me ke faruwa har suka je. Sarki Faruk ne ya fara magana bayan an buɗe tare da addu'a. "Assalamu alaikum. Na san za ku yi mamakin abin da ya sa na tara mu a nan, to ba komai ba ne sai akan 'ya'yanmu Jawad da Zaljamil." Ras gaban Mom ya faɗi, wani abu ne ya same su? Cewar Dad hankalinsa a tashe. Sarki Faruk ya fara jawabi tun daga zuwan Zaljamil da yayin da ta zo da yanayin da ta zo musu tana kuka da labarin da ta basu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da suke nanatawa a fili. Grandpa kam ya ma kasa magana tsabar takaici. Dad ne ya fara magana, "To Faruk, yanzu ina Jawad ɗin?" Taɓe baki Sarki Faruk ya cike da takaici. "Haba, ai ka san ba zai zo ba, sai dai mu mu neme shi, tunda ya riga ya shuka tsiya. Al'adar Yahudawa, Allah ne ya so ni na farga na rasa na raba shi da ƙasar nan, da ban san abin da Jawad zai aikata ba, amma duk da haka sai ya ɗanɗani abin da ya shuka in dai ni ne." Sarki Faruk ya fita a fusace, Fulani ma da ta ƙara tunzura ta bi bayansa. Aliyu da Aisha zaune a gaban Grandpa da ya kasa magana. Aliyu ne ya fara magana cikin sigar lallashi. "Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara ma sarki tsawon rai, dan Allah ranka ya daɗe ka kwantar da hankalinka. Wannan ai ƙaramar matsala ce, kuma shawo kanta ba zai yi wuya ba. Ban so ka saka damuwa a ranka." Duk maganar da Aliyu ke yi, sarki na jin sa amma ya kasa magana, dan in dai zai magana to babu wanda za ta yi ma daɗi. Shi yasa ya yi shiru, ya yi koyi da sunnar ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa haƙuri yayin fushin farko, idan ranka ya ɓaci, kar ka ɗau wani action a time ɗin, sai ka huce, don zai iya zama hukuncin da za ka ɗauka kai kanka sai ka yi da na sani a gaba. Su ma haka suka nufi part ɗinsu da jimami. Mom kam ta gama hasala da abin da Zaljamil ta yi, saboda mai Zaljamil za ta yaka, me ribanta idan ta haɗa Jawad da iyayensa? Ita inda ta zo ta sanar mata da maganar ba ta kai haka ba. Tsaki ta ja ta zauna tana tunanin mafita. Allah.
Ka kawo mana komai da sauƙi. Amin Dad, ya amsa ya shige room ɗinsa. Mommy kam ta zauna a falo. Jawad ya kasa zaune ya kasa tsaye, komai na duniya dai ne masa daɗi yayi, domin jikin Zaljamil kawai yake da buƙatar ji, gashi ta yi masa nisa. Ta yi masa iyaka da ganinta. Aikin ofis ɗin ya ƙi samuwa, hakan ya sa ya nufi gida, part ɗin Arif ya nufa, bayan sun yi waya ya sanar da shi yana gida. Da sallama Jawad ya shiga gidan, shigarsa ta farko kenan tun da Arif ya tare. Zaune ya tarar da Arif yana kallon Aljazira, jin sallamar Jawad ya sa ya tashi ya tare shi suka zauna tare. Arif ya san duk abin da yake faruwa, kwas bai daɗe da dawowa daga wajen Sarki Faruk ba, don haka shi ma ya gama hasala da Jawad. Zama suka yi a kujera. Jawad ya rufe idanunsa ya ɗora kansa a saman kujera, yana jin yadda zuciyarsa ke bugu da ƙarfi, hawaye masu zafi suka fara fita a idanunsa. Arif ne ya kalli Jawad ransa a ɓace. Kai, saurara mana malam, lallai Jawad abin naka ya girmama, har da hawaye saboda Zaljamil ta ƙi bin umarnin abin da ka sa ta, shi ya saka ka cikin wannan halin. Wallahi Jawad ka bani mamaki, kai da ya kamata ka yi murna ka gode ma Allah akan baiwar da ya maka, amma kake ƙoƙarin ja da shi. Ka san mutane nawa ne ke neman haihuwa Allah bai ba su ba, amma ka samu kai sai ka kasa gode masa, ka yi ma Allah butulci. Tunda Arif ya fara magana Jawad ya zuba masa ido yana kallon sa, dan bai gane mai Arif ke ƙoƙarin sanar da shi ba. Sai da ya gama sannan Jawad ya yi ƙarfin halin buɗe baki ya fara magana. Arif, ban gane me kake nufi ba, ina son ka fahimtar da ni please. Ok, haka ka ce, to bari ka ji. Zaljamil matarka tana ɗauke da cikinka a jikinta, wanda ka ce ba ka so sai dai a zubar. Wallahi Jawad ka bani mamaki, a matsayinka na musulmin ƙwarai kuma ɗan sarki, a tunaninka idan maganar nan ta fita ba cin mutuncin sarautar nan ba ne? Banda zufa ba abin da ke bin jikin Jawad. Tashin hankali ya tsinci kanshi a ciki da bai taɓa shiga ba. Sai yanzu ya tabbatar da hankalinsa a kwance yake, yanzu ne tashin hankali ya same shi. Arif, Zaljamil ce ke ɗauke da ciki a jikinta kuma nawa? Wata harara Arif ya maka wa Jawad. Jawad, keep jokes apart. Kar ka raina mana hankali mana. Ok, wato ta nan ka ɓullo, cikin kake so ka ce ba naka ba ne? To idan ba naka ba ne na waye? Miƙewa tsaye Jawad yayi ya fara zagaye falon. Arif, wallahi tallahi ban san maganar da kake yi ba. Zaljamil na ɗauke da ciki, na ce ta zubar, to yaushe ma na mata cikin? Ni da ko gado ɗaya ba mu taɓa haɗawa da ita ba. Shiru ya yana hawaye, ya tafi wajen Arif ya zauna dab da shi. Wallahi Arif ba mu taɓa haɗa gado da Zaljamil ba, ka yarda da ni. Arif kam ya shiga ruɗu, dan shi abin ma ya fara bashi mamaki. Anya Jawad bai fara shaye-shaye ba? Ta ya ma za a yarda da wannan maganar? To cikin jikinta ina ta same shi? Shi ne tambayar da ta addabe shi. Jawad, ka natsu, kai mini bayani please. Kaina ya kulle, ina son na fita daga cikin ruɗani. A hankali Jawad ya ba mu Arif yadda zamansu da Zaljamil ya kasance. Arif kan banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da bakinsa ke furtawa. Jawad ya kalla da hawaye ya wanke fuskarsa yana tunanin waye ma Zaljamil ciki. Arif ya yarda da maganar Jawad saboda bai taɓa masa ƙarya ba a zamansu. Nan suka zauna suna tunanin mafita, suna zaune Zara ta dawo daga wajen Zaljamil. Bata yi ma Jawad kallon arziki ba, ta nufi ɗakinta bayan ta buga masa tsaki. Binta ya yi da kallo har ta shige. After 2 weeks. Zaljamil tana samun duk wata kulawa daga Fulani, sai dai har yanzu Mom bata zo ba, hakan ko ba ƙaramin tada hankalin Zaljamil yayi ba, don ta san Mom ba ta bayanta. Zaljamil kullum da hijab kamar wata munafuka haka take yawo, kamar kullum zaune take a bed ɗinta bayan ta tashi daga bacci, don ba ta aiki yanzu sai bacci. Kayanta take son ɗauka a gidanta, don wanda ta ɗebo ya ƙare, kuma ba ta son ta aika, da kanta take son zuwa. Shiri ta fara ta nufi room ɗin Fulani, da sallama ta shiga. Fulani zaune kuyanginta na matsa mata ƙafa, jin sallamar Zaljamil ya saka suka fita. Zama Zaljamil ta yi a jikin Fulani, ta shagwaɓe fuska. Fulani, zan je gida na ɗauko kayana sun ƙare. Kafa kanta Fulani ta yi. Zaljamil, ki aika mana ai ba sai kin je da kanki ba. Sake shagwaɓe fuska ta yi. Fulani, ba komai za su ɗauko mini yadda nake so ba. Please na je na ɗauka da kaina. Ok Zaljamil, sai kin dawo, ki bi a hankali kin ji? Rungume ta Zaljamil ta yi da bata peck a kumatu, sannan ta fita. Binta Fulani ta yi da kallo tana murmushi. Zaljamil na matuƙar furge ta. Tana ƙaunar yarinyar, amma Jawad yana nema ya cuce ta, ita kan banda takaici zuciyarta ba abin da take yi. Zaljamil motarta ta shiga, ta nufi gidanta. Cikin sanyin muryarta ta yi sallama. Jawad na kicin yana haɗa kofi, ya ji sallamar Zaljamil. Mamaki bayyana a fuskarsa, mai ya kawo ta? Bai amsa ba, ya gano tana takawa a hankali. Tana sanda ta shige bedroom ɗinta. Wani murmushin mugunta Jawad ya yi, ya fito daga kicin ɗin, ya bi bayan Zaljamil. Zaljamil ta manta bata rufe ƙofa ba, ta nufi wardrobe ta fara ɗibar kayanta.
Tana zubawa a trolley. Jin an murɗe handle ya sa Zaljamil tsorata, don ba ta tunanin da wani a gidan. Ganin Jawad ta yi ya shigo ya maida ƙofar ya sa key, ya yi crossing hands yana kallon ta. Tsorata Zaljamil ta yi, ganin ramar da Jawad ya yi, ya yi baƙi. Sanye yake da singlet sai boxers, sajensa ya cika fuskarsa, don bai samu kwanciyar hankalin yin aski ba. A hankali ya fara takawa zuwa inda take tsaye, ita kam tausayinsa ya sa ta fara zubar da hawaye. Fara ja da baya ta yi, tana hawaye, har ta buɗe baki za ta yi magana, ta ji ta kai bango. Tsaye da maganar ta yi ta ci gaba da hawaye. Tuna abin da Zaljamil ta yi masa ya sa ya ja da baya da sauri yana kallon ta. Fuskarsa ƙunshe da tsantsar ɓacin rai da damuwa. Zuba mata narkakkun idanuwansa ya yana mata wani irin kallo da ta kasa fassara shi. Maganar Arif ne ke masa yawo a ka. Matarka Zaljamil na ɗauke da cikinka a jikinta wanda ka ce ta zubar. Runtse idanuwa ya a take yanayin Jawad ya canja, idanunsa ya rikiɗe ya yi ja, sai huci yake. Zaljamil ya nufa gadan-gadan, ya fincike hijab ɗinta da ke jikinta, ya ƙare mata kallo tun daga sama har ƙasa. Cikinta ya zuba ma ido yana nazari. Zaljamil, cikin waye a jikinki? Wani kallon rainin hankali Zaljamil ta yi masa, ta yatsuna fuska. Haba ya Jawad, me kake nufi da cikin waye a jikina? Ina da miji ne bayan kai? Cikin zafin nama Jawad ya damƙi gashin Zaljamil, ya riƙe kam yana huci. Wata ƙara Zaljamil ta saki dan azaba, ta fara ƙoƙarin kwatar gashinta. Kuma ja ya yi da ƙarfi, hakan ya sa ta saki hannunsa tana hawaye. Please ya Jawad. Keep quiet Zaljamil, ba na son jin magana daga bakinki, in dai ba an san tambaya na zaki bani ba. Ya Jawad, gaskiya na faɗa maka, please ka cika ni. Ɗauke fuskar ta Jawad ya yi da wani kyakkyawan mari, don a yadda zuciyarsa take bushe, to ba zai iya zubar da cikin da ke jikin Zaljamil, amma ya ba ma zuciyarsa haƙuri. Cika kanta ya fita daga room ɗin, amma sai da ya ɗauki key ya rufe Zaljamil a ciki. Zama ta yi ta zura fuskarta cikin cinyoyinta tana rusar kuka. Anya ba za ta faɗa ma Jawad gaskiya ba? Ganinsa cikin tashin hankali ya fi komai ɗaga mata tunani. Ji ta yi an cire key ɗin ya shigo. Bata ɗaga kai ba ta ci gaba da kukanta. Cikin sauri ya ƙarasa inda take fusgo hannunta ta miƙe tsaye. Bai tsaya jiran mai za ta ce ba, ya ja hannunta suka fice daga room ɗin. Zaljamil ba ta yi yunƙurin ƙwace hannunta ba, 'cause ba ta da wani kuzari a jikinta. Suka fita. Parking space ya nufa, ya ɗauki wata golden Prado ya tura Zaljamil a front seat, ya dawo ya shiga motar. Ya fara driving. Ganin ya nufi hanyar fita daga masarautar ya sa Zaljamil ta tsure. Kallonsa ta yi idanunta na hawaye, tana son tambayarsa inda za su je, amma yanayin fuskarsa bai ba ta dama ba. Hakan ya sa ta tsuke bakinta ta ci gaba da kuka mara sauti. Gudu Jawad yake kamar mai shirin tashi sama. Zaljamil ta gama tsorata da al'amarin Jawad. Ta rintsa idanuwanta don a zahirin gaskiya ba ta tunanin za su je inda ya yi niyya ba tare da sun yi accident ba. A daidai wani babban hospital Jawad ya yi parking, sai da ya harari Zaljamil sannan ya fita, ya ja hannunta suka nufi ciki, daga kanta ta yi ta ga inda suka zo. Ganin Jawad and Zaljamil Special Hospital ta yi a rubuce a jiki. A razana Zaljamil ta fara ƙoƙarin ƙwace hannunta, don ta san tabbas Jawad ya shiga da ita hospital ɗin, asirinta ya toni kenan. Dakewa ta yi don ta ga tsoro babu inda zai kai ta. Cikin ɗaga voice ta fara magana, "Ya Jawad, leave me, let me go." Ta fara ƙoƙarin karɓar hannunta. Bata ishi Zaljamil kallo ba, ya nufi ofis ɗinsa da ita. Doctors da nurses na ta gaida Jawad amma ba ta su yake ba. Gwaje-gwaje ya sa wata doctor ta yi ma Zaljamil, na gane idan tana da pregnant. Dr. Ladi kam bata ga komai ba. Ga result kala wajen huɗu ta yi printing, 'cause Jawad bai yarda da test ɗin ba har sai da aka yi sau huɗu. Wani kallon tuhuma ya watsa ma Zaljamil, ji ta yi kamar ta yi fitsari, ga kunya ta lulluɓe ta. Tsaki Jawad ya ja, ya kuma kama hannun Zaljamil suka nufi mota. Wata unguwa silent Zaljamil ta ga ya shiga. Duk gidajen da ke wajen abin kallo ne, daga gani ka san naira ta zauna. A ƙofar wani katafaren gida ya yi parking. Horn ɗaya ya yi, gateman ya buɗe ƙofar da sauri yana washe haƙora. Jawad ya shiga da motar ɗin ciki, ya yi parking. Da gudu gateman ya ƙaraso kusa da Jawad, ya zube yana kwasar gaisuwa. Babu yabo babu fallasa ya amsa. Ƙin fitowa Zaljamil ta yi, tana zara ido kamar shege a rabon gado. Finciko ta Jawad ya yi nufi cikin gidan da ita. Sai da ya danna password a jikin ƙofar sannan ta buɗe suka shiga, ƙofar ta rufe da kanta. Tsaye Zaljamil ta yi tana ƙare ma gidan kallo. Ya yi bala'in burge ta, yanayin ginin irin na Turawa ne. Ta shagala da kallon falon, ta ji an watso mata papers a cikinta. Firgigit ta yi ta kalli ƙasa inda suka zube, ta kuma kalli Jawad da ke zaune a two-seater. Ya yi crossing leg yana ma Zaljamil wani irin kallo na kin shiga uku. Gaba ɗaya ya koma Yarima Jawad ɗinsa na asali, ya manta fara'a balle tana smiling. Hankalin Zaljamil fa ya tashi. Cike da izza Jawad ya fara magana.
Ke, ɗauka papers ɗin nan ki zo nan. Ya nuna mata ƙasa inda ƙafarsa take. Ƙasanta ta kalla ta kuma kalli Jawad, ganin babu alamun wasa a tare da shi. Ga su a wani gida da bata san ta inda za ta fita ba, ballantana ta gudu. Hakan ya sa ta durƙusa ta ɗeba, ta nufi inda ya nuna mata, sai dai ta kasa zama a ƙasa kamar yadda ya umarce ta. Dan Zaljamil ita ma akwai izza, hakan ya sa take ganin ba za ta iya zama a ƙasan ƙafarsa ba. Ganin ba ta da niyyar zama, ya sa ya tashi tsaye yana zuba hannu a pocket yana kallon Zaljamil. Wata iska ya furzar a bakinsa, mai bayyanar da takaicin da ke zuciyarsa, ya fara magana. "Zaljamil, kin yi ƙoƙari sosai a abin da kika aikata, kuma na gane abin da kike nema. Tun farko da kin faɗa mini, da baki ba mu wahala ba." Tsayawa ta yi tana kallon sa, dan bata gane inda zancensa ya dosa ba. "Zan baki abin da kike nema, Zaljamil. Ciki kike buƙata na miki ko? To zan miki, kuma ke da gida sai kin samu cikin da gaske, Zaljamil." Yayi wani killer smile ya kashe mata ido ɗaya. Cikin rawar murya Zaljamil ta fara magana. Ya Jawad, please kar kai min haka. Wallahi ni ba haka nake nufi ba. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi na tuba. Please ka maida ni gida. Wallahi zan janye abin da na faɗa ma iyayenmu. Ta fashe da kuka. Da na sanin abin da ta aikata take yi, ita kam Zara ta cuce ta, da bata bata wannan shawarar ba, da haka bata faru ba. Gashi bata taho da phone ba, ballantana ta buga mata waya ta bata wani advice din. Upstairs Jawad ya shige, ya bar Zaljamil na kuka. Jin takunsa ta yana sakowa, a hankali ta ɗaga fuskarta da ta yi ja saboda kuka, tana kallon sa. Kyau sosai ya yi mata, sanye yake da pink t-shirt da blue jeans, ya ɗaura p-cap. Fuskarsa ɗauke da sunglass sai tashin ƙamshi yake. Ta shagala da kallonsa, sai jin muryarsa ta yi a kusa da ita. Firgigit ta yi ta kalle shi. Tsugunnawa ya yi dab da ita yana kallon cikin idonta. Ita ma zuba masa nata idanuwan ta yi. Wani yar ta ji a jikinta. Don yau kallon na ya Jawad na musamman ne. Janye idanuwanta ta yi ta kalli gefe tana hawaye. Duk da zuciyarsa ba daɗi take masa ba ganin Zaljamil a yanayin tashin hankali. Amma bai bari ta gane hakan ba, ya fara magana. "As you know, Zaljamil, yau ke amarya ce. Ina son ki sa ranki cewa yau aka kawo ki gidan Jawad. So, kukan ya isa haka. Zan fita na siya mana abin da ake kai ma amare a daren farkonta." Ya yi wani murmushi, ganin kukan Zaljamil ya ƙaru. "Zaljamil," ya kira ta. Bata iya amsa mai ba, don maganar da ya Jawad ya faɗa mata ta yi bala'in ɗaga mata hankali. Kallonsa ta yi idanuwanta na zubar da hawaye. "Ki tashi ki hau upstairs. Akwai room na farko, ki shiga, za ki samu duk abin da kike buƙata a ciki. Kin san ya kamata ki shirya kanki kafin angonki Jawad ya zo." Yana gama faɗin haka, ya miƙe da sauri ya nufi hanyar fita. Binsa ta yi da kallo har ya fice. Tashi ta yi ta fara zagaye gidan, tana kallon kyau da tsarin da ya yi. Upstairs ta nufa, nan ma duniya ce. An zuba kayan decorating kamar ba kuɗi ne ya yi aiki ba. Room ɗin da ya faɗa mata ta shiga.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.